Duk wanda ya sa'a ma wannan hanyar ka ce dan wuta ne, direct dan wuta ne. Eh, muna da yaƙinin duk wanda bai ba annabi ba wuta zai je. Yawa, ko kuwa? Amma kai ka isa ka ce dan ba mu wani ba za mu je wuta? In muka ce ka dalili baka da shi, amma mu in muka ce ka ƙi bin annabi wuta za ka, akwai dalilai so shurin masa. To dan me za mu zo ka zo ka ce mana sai mun buwa ne bayan ba mu da tabbas shi wanan yana da alaka mai kyau da Allah? In kai ka yarda da shi, to mu ba mu yarda da shi ba, annabi muka yarda da shi. Ya kulu Allah ya ce wa anna haza sirati mi mustaqiman, duk wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bisa, wala tattabi'us subula, kaka bi wannan hanyar da suka rarrabe, fa tafarraqa bikum an sabili, zai raba ku da hanya ta. Annabi aka ce lokacin da ayan nan ta sauka sai annabi yayi wani zane, aka ce annabi bai taba zane ba sai a rana. An bayyana sai zane sai a gaban sahabbai kawai sai musu practical dan su gane kawai, domin annabi idan yana jawabi so yake su gane. To bai ce musu kawai anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta ba, fattabi'u wala wa tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Sai annabi ya miƙe dan bai fassara musu kadai ya ƙyale su ba, yana nuna maka cewa wasu abubuwan sai an yi practical ake gane. Annabi kawai Allah sai ya miƙe sai ya ja layi haka. Da ya ja layi miƙaƙƙiya guda ɗaya sai kuma ya ja ƙanana ƙanana a gefe, sai annabi ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta, wala tattabi subula, kar ku bi wannan hanyoyin, fatafarraqa bikum me an sabili. Kaga idan ka bi wannan ka miƙe, to yan nan kowa sai su ya jawo ka, ko ba ka ba? Yan gefe gefe kowa so yake ja ka ya raba ka da annabi. To in kai da ka ansa kiransu, to kana sauka ka shauka daga shoulder. To amma idan an ka tafi akan hanyar ba a waiwaye, to shine ce sai a raba ku da hanyar. Suratul An'am ne aya ta 153. Sai ce sabilullahi wahidu, ai hanyar Allah guda ɗaya ne, eh ƙwaya ɗaya ce, ita ce dai gaskiyar da Ibn Qayyim ya faɗa. Ibn Qayyim sai da yi misali mai kyau game da wannan mas'ala. Sai ce ina gaya ma jama'a, Ibn Qayyim yake cewa kun ga hanyar musulunci, ya ce hanya ce, ya ce akwai ƙofofi da yawa, ya ce duk ƙofan da ka bi dan ta balle da kai kana zuwa zaka tadda ƙarshen ta a kulle yake. Ƙofar musulunci ne kaɗai zaka buɗe ka bulle inda kake so ka je. Haka Ibn Qayyim ya faɗa. Sai ke cewa amma gairuhu fa huwa sabilun kathira, duk abin da ba musulunci ko sunnan annabi ba za ka ga yana da yawa. Mu dai mun sani sunna ƙwaya nawa ne? Allah ƙwaya ɗaya ce. Amma idan na tambaye ka ɗari ƙoƙi guda nawa ne? Suna da yawa. Ƙungiyoyi guda nawa ne? Suna da yawa. To wacce ce ta gaskiyar? Sunna dai ƙwaya ɗaya ce. Kuma wallahi wani abin farin ciki game da sunna ko, daga cikin abin da za ka gane gaskiya ne in kana so ka auna, ka zo nan ka samu wani malamin sunna a Najeriya, ka mai tambaya game da mas'alar aƙida, ya baka ansa ko, to har ba gana ka sake tambaya wani malamin sunna, irin amsar da wannan malami ya baka shi zai baka. Idan ka harba daga Ghana kai Togo, nan ma idan ka tafi ka sake tambayan wani malamin sunna, irin amsar da wannan ya baka ita zai sake baka. In ka je Nijar haka, kai in ka je Saudiya haka, in ka je Iraki haka, duk inda zaka je a faɗin duniya, amsar Ahlus sunna ƙwaya ɗaya ne game da aƙida. Amma ka je ku gwada yan bid'a game da mas'alar aƙida, amsar da na nan zai baka daban da na Ghana. In ka ce ya aka yi ka gane haka, ya za a gane haka, shine sun ci ka bari sai wata maulidi ya kama. Ka tambi malaman Najeriya me hujjan yin maulidi, amsar da zai baka daban, haka na malamin Ghana haka daban zai baka. Ya kai ta rarrabu. Ayar da wannan zai fake da ita daban, ayar da wancan zai wa. In ka harba Nijar shi ma ayar da wancan zai fake, bakinsa ba zai taba zuwa ɗaya ba. Jama'a kun fahimci abin da kyau? To wannan shi yake nuna maka cewa ƙarya ce, ɓata ce. Ai kamar misali ne kai magana game da wani zai ce to ba na misali, ita kanta sunnar, ita kanta sunna. Yanzu idan ka zo kai tambaya game da abin da ya shafi, bari mu ɗauki wani abu ko sunna ne, ko kuma mu ce mu ɗauki farilla.
Idan ka ce sallah azhar a Najeriya raka'a nawa ne? Kowane malami a Najeriya zai baka amsa cewa nawa ne. In ka je Ghana nawa za su ce maka? In ka je Togo fa? A Saudiya fa? Duk inda ka je nawa za su ce maka? To wannan shine addinin Allah. Shine wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula. Domin subul din kowa da ra'ayinsa. Idan ka zo kana magana kan shehunai, shehunai, shehu wani ya ce shehinsa shine number one, shine khatamul awliya'i. A wajen wancan dan dariƙan ba haka ba ne. Ko kuwa a wajen ɗan Tijjaniya in ka zo ƙarshe kat, in ka ce Tijjani to an zo ƙarshe. Ko kuwa ɗan Ƙadiriya haka ne a wajen shi? In ka zo shi kuma wajen shi zai ce maka kat Abdulkadir Jilani. A'a, to duka ma anzalallahu biha min sultan shine kawai. Amma da ka zo ka ce su waye shugaban waliyai na duniya wajen Ahlus sunna, za su ce maka Sayyidina Abubakar. Da inda ka je kuma haka za a faɗa maka Sayyidina Abubakar. Da haka malam in baka gane wannan jawabin ba za ka gane ba. Shine kawai hanyar da za mu bi mu riƙa rafkan mutanen nan suna gane cewa ga inda gaskiyar take. Ka san yanzu tunda sun fahimci shaƙo su muke, ka san wasu laɓewa suke sai su yi rubutu, saboda ya sun fahimci da kayi bidiyo za mu shaƙo bidiyon ka, sai mu zo mu ɗauko ta mu aje ta a fuskan kyamara, sai mu aje dukka gama jawabinka, sannan mu bi in maganganun ka ɗaya bayan ɗaya mu rarrafke ka. To yanzu da ya gano haka ake yi sai ya daina magana a bidiyo, zai je rubutu. Ai ba a yi sa ɗauko rubutu a aje ta ba. Eh, shi ne waye ba ku sani ba. Ba kwanan da ya yi magana kan cewa shekaran jiya ya ce daga cikin musibar da ta damu musulmi shine kafirta masu cewa la ilaha illallah da kuma bid'antar da wa musulmi. Abin da ya faɗa ke, kafirta masu cewa la ilaha illallah. To su fa fahimtar sun aka ce kafirta masu cewa la ilaha illallah, to duk wani mushriki da yake ɗauke da sunansu da kuma ya yarda da tafiyansu, in ka kafirta shi ka kafirta mai cewa la ilaha illallah. Wanda ya fara wannan magana cewa ana kafirta masu cewa la ilaha illallah shine na Bauchin nan. Shehi na Bauchi ce ana kafirta masu cewa la ilaha illallah, mu abin da ke haɗa mu da wayannan mutanen kenan, sai ta kafirta masu cewa la ilaha illallah. Wato da ya ji wuta ta yi wuta, ‘yan hakikan nan sun ɓallo ruwa da yawa, sun zagi annabi, sun ba wanda ba su zaga ba. Suka zo suka ce komai ma Allah ne, kuma suka ce da sunan wa? Da sunan Tijjaniya. Kawai sai gashi da ya ji wuta ya wuta sai ya ce kai kafirai ne. Ba da baki shi ya faɗa ba. Ya ce kafir. Yanzu dan Allah ya hakika ba sa cewa la ilaha illallah. To mun ce kafirai ne, akwai shakka akai? Suna cewa la ilaha illallah, amma sun ce komai Allah ne, sun ce duk wani abin da Allah ya haramta sun halatta. Yanzu idan ba mu ce ma wayannan kafirai ba ne, wa kake so mu ce mu kafirai? Wallahi in dai wayannan Musa, in dai da irin wannan aqida, in dai da irin wannan aqidar da ake yadawa, wai da sunan in an kafirta su an kafirta mai la ilaha illallah, to na rantsi da Allah Fir'auna ma musulmi ne. In dai za mu yadda da imanin wanda ya ce la ilaha illallah yana shirka kuma mu ce musulmi ne, ba za mu kafirta shi ba. Na rantsi da Allah Fir'auna ma bai kamata a kafirta shi ba. Dan shi ma yana ce ya faɗa la ilaha, bai faɗa ba? Ya faɗa. To, maguzawan Kano aka ce in ka je wai la ilaha illallah kamar ruwa ce a bakin su. Amma suna sallah? Kawai shikenan, kawai sai ka zo ka shaki magana kawai dunkulalla. To mu duk wanda ya sauka daga tutar la ilaha illallah sai mun kafirta shi. Sai dai mu muna su ya kamata in za ka yi magana ka fito ka yi magana da tantancewa kan cewa wace irin kafirtawa ake nufi. Don muna da kafirtawa kala biyu. Akwai kafirtawa wacce take wasafi ne, An fahimta? Kafirtawa ne wanda yake mai wasafi, sifantawa ne, akwai kuma ta'ayini. Shekul Islam sai da ya rubuta littafi mai suna At-Tabsira, ko At-Tabsira ne ko At-Tabsir, na manta dai. Littafi ne ya rubuta game da abin da ya shafi at-takfir. Ba dai ana maganar cewa masu kafirta la ilaha illallah ba, sai su fara cewa Ibn Taymiyyah shine shugaban masu kafirta la ilaha illallah. To a cikin littafin sa babu adalcin da bai yi ba. Shine abin da musulunci bai yarda da shi ba, shine ka kalli mutum da sifarsa, shine din yayi kafirci ka ce mishi ya fita daga musulunci. Dole akwai bukatan sai an cika wasu ka'ida kafin a kafirta shi. Yanzu ko da mutum ka zo ka gan shi yana sujuda ma gunki, ya sa goshi ya yi sujuda, kuma ka san yana zuwa masallaci yana sallah, gobe kawai kaga kawai ya sa goshi yana ma gunki sujuda, baka da ikon ka kafirta shi har sai ka yi ikamatul hujja. Yanzu ba za ka kafirta shi ka ce wani ka kafirta ba, yanzu sai ka tsayar mishi da hujja da fuskan cewa ka yi izalatu shubha, ka tsayar mai da hujja kan wannan abin da yake kafirci ne, sannan ka kawar mai da wani shubha, tawili da yake da shi, ka gama kawar mai da shi. Tare da haka ya doge akan haka, sai ya ce to yanzu ka yarda, ka gani ka yi da ku. To da kuma cewa dukkan wa'inda suke zuwa wajen boka kafirai ne. Na kira sunan wani? Ban kira ba. To su irin wannan ne ba sa so a fara. Tunda dai ban kira sunan wani ba, kenan kawai wanda ya tsargu da shi nake. Jama'a kuma ya ji abin da kyau? Bambancin wancan da wannan daban. Kaga wannan zan faɗa, Allah ya faɗa da kansa a cikin Qur'ani, lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Ayoyi da dama sun magana yadda Allah yake kafirta wasu al'umma. Akwai mutanen da sun musulunta sun koma, Allah ya ce sun musulunta, Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfir lahum la liyahdihim. To a dai idan muka duba wannan da kyau, to irin wannan fa jawabin ya kamata ku riƙa zuwa su jama'a. Ba ka zo ka ce ana kafirta musulmi ba, ana bid'a. Dole in kai bid'a mu ce ma dan bid'a. Shi ma kanta bid'ar akwai ka'ida a kanta. Akwai bambancin da wani yayi bid'a da dan bid'a. Shi ma dan akwai ka'ida a kanta. Da ka zo kai wannan jawabin ka buɗe? Idan na ce dan bid'a ne wane, shi shine duk abin da yake bid'a ce. Ma'ana ya kurɓa, ya ƙoshi, ya yi jikoki, ya yi tattaɓa kunna a cikinta, ya riƙa a cikinta, duk komai nashi bid'a ce, kuma a kanta yake kira. Wannan bakin dan bid'a ne. Amma Ahlus sunna ana samun suna yin bid'a ko ba sa yi, ba shi yake mai da su yan bid'a ba. Sai dai mu ce aikin da suka yi bid'a ne. Akwai bambancin kafiri da kai kafirci. Kowa ko babu? Akwai bambancin mushriki da kaiwa. Shine ka'idar da ya kamata jama'a su gane. Amma in ka zo kai a dunkule, mutane ba karatu suka yi ba, sai ka zo kai ta habaici. Karatun kamata ya ka buɗe shi kowa ya gane. To ba kowa ke zuwa ya karanta wannan abun ba. Ba kowa ke zuwa ya karanta ba. In kai karatu a dunkule irin wannan, kana ƙara haddasa gaba da ƙiyayya ne tsakanin musulmi. Domin ka zo ka yi yanzu tsakanin ku da Allah, wannan rubutun da dai bai wuce layi uku ba. Kun ga akan ta ne wannan magana, minti nawa nake wannan magana. To a hakan ma na takaita ne, in na ce zan sharhin abin da ya faɗa yana da yawa. To kuma ka zo ka yi rubutu cikin a layi uku, kuma ana buƙatan jawabin da akalla sai ka yi awa ɗaya kafin wanda ya karanta rubutun ka ya fahimci ka me amfanin rubutun. Da saboda haka wannan shine abin da muke kai, dole mu dawo wanda ya bida'a ce dan bida'a kawai shine magana, ita ce adalcin. Malam suke cewa me? Kullu shaytanin lahu sabilun wa lahu tariqun, ko kowane shaydan yana da hanyar shi, yana da wato ainihin ɗariƙar da yake kai, min shayaɗinil insu, daga cikin shayaɗinin.